Tun daga ƙasa har ƙasa, daga Sheikh Abdullahi Balalau har ya zuwa ƙasa, muna musu addu'a Allah ya taya su. Wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne, yana buƙatar addu'a. Muna fata Allah ka taimake mu. To jama'a, gaskiya bayan Allah da suka gabata, manya-manyan maluma suka zazzaga wa'azi tun jiya har ya zuwa yau, abin da muka ji muna addu'a Allah ka ba mu ikon amfani da su. Su kuma da suka karantar da mu, muna musu addu'a Allah ya biya su. Ga mu yau mun haɗa wannan rana ta Lahadi, wato 18 ga watan Sha'aban, hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1433, wanda yake daidai da 8 ga watan 7 in ya inganta miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2012. Muna addu'a Allah ya taya mu. To ni abin da nake so in ƙara akan wa'azin 'yan uwana da suka gabata, jama'a, a matsayinmu na ɗan adam, nassin Alƙur'ani Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
A nan ɗan adam Allah yake gaya mana kenan, abin duk ya shafe mu. Allah ya ce wa laqad haƙiƙa khalaqnal insana, mun halicci ɗan adam, min sulalatin min ɗin, daga tsantsan yimɓu, shine babanmu Annabi Adamu alaihi salam. Allah ya gaya mana asalinmu. Gaba sai Allah yake ce:
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Allah ya ce thumma ja'alnahu nutfatan, sa'an muka sanya shi maniyi, fi qararin makin, a wani gurin ajiya na aminci, ita ce ma'aifa, wanda Allah zai ajiye. Ita uwar ma bata san abin da aka ajiye ba, balle uban da yake gefe. Da motsi da bacci da faɗuwa da tashi yana nan, Allah ke tsare shi don gurin ajiya ne na aminci. A matsayinka na ɗan adam, a matsayina na ɗan adam, kun ji asalinmu, duk mun zauna a cikin ma'aifa. Yanzu nan an ce ma ka tuno ya kai a cikin ma'aifa, ya zaman ma'aifa, tunowar zai baka wahala. To wallahi wata ran duniyar nan ma da kake ji, saboda tsabar zaman kabari za ka iya mantawa da ka zauna a duniya. Kuma yana gabanka, yana gabana, yana gabanmu gaba ɗaya. Gaba sai Allah yake cewa:
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah ya ce thumma khalaqana nutfata mudghatan alaqatan, sa'an nan sai muka halicci mani ɗin nan yana cikin ma'aifa ba tare da an fito da shi ba, muka mayar da shi gudan jini. Fakalaqana mudghata alaqata mudghatan, sa'an nan muka halicci wannan gudan jinin sai ya zama tsoka. Fakalaqana mudghata izaman, sa'an nan wannan gudan jinin sai muka halicce shi muka mai da shi ƙashi. Faka saunar izama lahama, kuma wannan gudan jinin sai muka mayar da shi, ko kuma ƙashin sai muka lulluɓe shi, muka tufatar da shi, muka sanya masa nama. Allah ya ce summa an sha'anahu khalqan akar, sa'an muka ƙage shi wata halitta daban, ko dai mu yi shi namiji, ko mu yi shi mace, ko mu yi shi kunsa, ko.
Ko kuma shi kunsa mushkilin. In an ce namiji a bayyane mun san namiji, in an ce mace a bayyane mun san wace ce mace. In an ce kunsa shine wanda a jikin halittarsa akwai ta maza akwai kuma ta mata, amma ɗaya ya fi rinjaye, namijin ya ɗaiɗaikuwa a cikinta ba su bayyana, sai Allah ya sauko musu da masifar ciwo ko mutuwa ta annoba. Sa'an nan da wani ciwo ma wanda na farko ba su san wannan ciwon ba. Jama'a, ana bayyana alfasha a ƙasar nan ko ba a bayyanawa? Ƙiri-ƙiri za a ga mutum ana danganta shi wai shi yana luwaɗi, kuma an kace me addininsa wai sai ya ce musulunci. Kaga wannan ya yaudari kansa. Ƙiri-ƙiri za ka samu mutum yana shiga ƙungiyar tsafi, yana cin naman ɗan adam ko yana shan jinin ɗan adam. Yaushe wanda ya sha jinin ɗan adam ko ya ci naman ɗan adam za a ce zai ji tausayin ɗan adam? Bayan ya zama mushiriki, ya yi laifin da ba makawa, in bai tuba sai ya cuta. Kuma wannan abin ana bayyana shi ƙarar a gaban mutane. In an zo ana addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya, sai ka samu cikin na kan gaba a masu addu'ar ɗaya yana cin mutane, ɗaya yana luwaɗi, ɗaya yana mazinaci ne, ɗaya mashayan giya, ga su nan burjik an shiga sahu, kuma ana ce Allah ka ba mu zaman lafiya. Yaushe Allah zai amsa?
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Na'am. Allah ya ce zaharar fasadu, barna ta bayyana, al'iturabatu, hayaniya da kashe-kashe, rashin zaman lafiya ya bayyana fil barri wal bahari, a cikin tuddai da kuma cikin teku, bima kasabat aidin nasi. Allah ya ce saboda abin da mutane suka aikata ne. Hayaniyan nan, kashe-kashen nan, rashin zaman lafiyan nan, Allah ya ce bima kasabat aidin nasi, saboda abin da hannayen mutane suka aikata. Allah ya ce liyuziqahum, don Allah ya ɗanɗana musu ba'd alladhi amilu, sashin abin da sun ka aikata, la'allahum yarji'un, ta yi su dawo zuwa ga Allah. In sun dawo Allah zai ɗauke, ya kawo kwanciyar hankali, ya kawo zaman lafiya, ka ga ɗa'a da kiliya da komai, zaman lafiya ya wanzu a cikin al'umma. Amma wallahi ahir kul ya zama na cewa masu hanawa su ne masu yi, waɗanda suke shugabanni su ne maɓarnata, to halakar al'umma ta zo. Don nasin Alƙur'ani Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
To na bar wannan ayar, malamin da ya biyo baya na yi jirginta sai wani lokaci ko kuma ya bi ta kanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi, Ustaz Salihu Suleiman Ningi, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Ustaz Yahaya Usman Gidadawa daga Sokoto shine zai zo domin ya ba da tashi gudunmawar. Kafin isowarsa za mu kira Alarama Idris Isa daga Lafiya ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma.
A Allah, jiya wani ya tsinci rediyo MP ko MP3.
Don Allah wanda ya tsinta, mai rediyon ya zo ya taimaka ya kawo shi. Allah ya ba shi ikon kawo wannan rediyon. Ina, bismillah, bismillah malam, bismillah arama. Wani Nasiru Wada ya yadda identity card nashi. Bismillah. Ina katakon nan? Ba samu kawo katakon nan. Samu ga katako na hau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
A gida da to kai ja wannan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Gida da bari mu danyi wannan. Yawwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية مباركة من عند الله طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na yi farin ciki matuƙa da Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa huskokinmu da ‘yan uwa a cikin sunna da addinin Musulunci, bilmunasaba da wannan wa'azi na ƙasa a wannan jiha mai albarka, jihar Kano. Muna fatar Allah shi muna jagora, Allah shi ƙara muna ƙarfin gwiwa ga tsayuwa ga irin waɗannan hidimomi na taimakon addinin Allah ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta ƙasa baki ɗaya. Muna fatar jagororinta Allah shi riƙa musu, ya ba su juriya akan tsayuwa ga wannan aiki, su yi muna jagoranci na gari don ci gaba addinin Musulunci. An gabatar da ni in ambata wani abu cikin abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bani ikon faɗa bayan maluma jigajigai sun gabata. In ba don biyayya ba, da matsayina na ƙaramin almajiri bai kamata a ce na ce komi ba a wannan mimbari. To amma saboda biyayya, insha Allahu ta'ala zan karanta muna hadisi ɗaya tallintal daga hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani hadisi ingantacce wanda Imamu Abu Dawud ya ruwaito shi a lamba hadisi ta 2400 da ainihin shida. Imamu Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisi, hadisi mai lamba ta 4676. Kuma Muhammad Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullahi ta'ala ya inganta wannan hadisin a cikin Sahihul Jami' da dai sauran maluma. Wannan ba wani bakon hadisi ne wanda ba ku san shi ba. Hadisi ne insha Allahu ta'ala wanda duk wanda ya tattara a nan ya san wannan hadisi. Shine hadisi na 28 a cikin jerin gwanon hadisan Arba'una Hadith na Imamun Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala. Hadisin da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Najih Al-Irbad ibn Sariyata radiyallahu ta'ala anhu, radiyallahu ta'ala an yake ruwaituwa, ya ce wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izata wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال أوصيكم بتقوى الله، وفي رواية أوصيكم بتقوى الله العزيز المنان، أوصيكم بتقوى الله العزيز المنان والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يئش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجس، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin da baban Najih Al-Irbad ibn Sariya, Allah shi ƙara masa yarda, ya ruwaito muna, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi muna wa'azi a wata rana, mau'izatan, wani irin wa'azi na musamman, don shi an kai tankirin kalmar mau'iza domin a nuna girman sha'anin wannan wa'azi. A wata ruwaya ya ce mau'izatan baliga, manzon Allah ya yi muna wa'azi wanda ya kai matuƙa, wanda sanadiyar wannan wa'azi da nauyin da ke cikin wannan wa'azi, wajilat min halqulubu, zukatanmu sun ɗora rawa, zukatanmu sun cika da tsoro, zukatanmu sun ɗora makarkata, wa zarafat min uyun, sannan idanunmu sun zub da hawaye. Wannan wa'azin ya samu kuka, ya samu zub da hawaye masu yawa. Faƙulna, sai mun ka ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah farin jakada sallallahu ta'ala alaika wasallam, ka annaha mau'izata mawadda, manzo Allah, wannan wa'azi kamar wanda zai bar mu gobe, kamar wanda yake muna bankwana. To in haka na fa'ausina, ya manzo Allah, ka yi muna wasici, ka yi muna wa'azi, ka tunatar da mu Allah, ka yi muna wa'azin da ko bayan rayuwarka za mu tuna shi mu yi aiki da muƙutada na abin da ka gaya muna.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bakin shi mai albarka ya ce da su, usikum bi taqwallah, ina yi muku wasici da jin tsoron Allah, ina yi muku wasici da jin tsoron Allah. Was-sam'i wa ta'a, at-taqwa an taj'ala bainaka wa baina ma takhafu junna. Abinda ake nuhi da tsoron Allah, karmar taqwa, ka sanya badala ko kandagarki ko wani shamaki ko wata garkuwa tsakaninka da abin da kake tsoronsa, ya zan ba zai iya kai gare ka ba. Ga istilahi, technical meaning na malamai suka ce shine imtithalu awamirillah, imtithali awamirillah, ka yi imtithali, ka sanya into practice, bi ma'ana ka ɗabbaka umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, wajtinabu nawahi, sannan ka nisanci hane-hanen da Allah subhanahu wa ta'ala yi. To manzo Allah ya ce ina yi muku wasici da jin tsoron Allah, wasam'i wa ta'a, sannan ku saurara ku yi biyayya, wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da bawa ya samu shugabanci a kanku, by chance a samu bawa ya shugabance ku. A wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun ka anna ra'sahu zabiba, ko da bawa ɗan ƙasa Habasha ya zama shugaba a kanku, ku saurara ku yi mai ɗa'a muddin bai umurce ku da sabon Allah ba, domin inna mata'atu fi ma'ruf, wannan shine ka'ida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa innahu man ya'ish minkum, lalle duk wanda ya rayu rayuwa mai tsawo daga cikin ku ya ku bayan Allah, fasa yara ikhtilafan kathira, zai ga a lot of contradiction, zai ga historical fallacies, zai ga inconsistencies cikin addinin musulunci, zai ga saɓani mai yawa. Wannan ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaito akan al'arshi, malamin sunna. Ɗan bid'a ya ce Allah baya gabas, bai arewa, bai kudu, bai yamma, bai sama, bai ƙasa, bai dama, bai hagu. Wannan saɓani ne ko ba saɓani ba ne? A taho ana jayayya sha'anin mauludi, sunna ne ko bid'a ne? Malamin sunna ya ce mauludi bid'a ne, ɗan bid'a ya ce mauludi sunna ne, ai son manzon Allah ne, tallata ɗabi'u ne da akhlaqu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da dai sauran abubuwan da mu da muke rayuwa a halin yanzu mun yi mushahada su da idanunsu muna kallon su. Za a ga saɓani mai yawa. Mu musulmi mu ce Allah shine mai ceto, Kiristoci su ce Yesu Kiristi shine mai cetonsu, yayin da ko a cikin littafin Bible, Bible ya tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala shine mai ceto. Alal misali, idan muka duba a cikin ainihin littafin Ishaya, Sura ta 10, aya ta 43, Allah yana cewa, ku ne shaida ta ya ku mutanen Isra'ila. You are my witnesses, says the Lord, and my servant whom I have chosen, that you may know and believe me and understand that I am He. Before me there was no God formed, neither shall there be after me. I, even I am the Lord, and beside me there is no savior. Ni ne kawai Ubangiji, bayana ba wani mai ceto. Ku ne shaidata ya ku mutanen Isra'ila, kuma ku bayina ne waɗanda na zaɓa, don ku iya ganewa, ku yi imani da ni, ku san cewa ni ne wannan da kamina ba wani mai ceto, kuma ba kamina ba wani Ubangiji. Allah rama, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن.
Na'am.
وهو بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce Allah shine al-awwalu, na farko, wanda babu farko ga halittarsa, babu farko ga samuwansa, kuma shine na ƙarshen da babu ƙarshe ga wanzuwarsa, shine mabayyani, shine maɓoyi, kuma shi Allah ga dukkan komi mai cikakken ilimi ne. Ya ce, to ku bayina ne waɗanda na zaɓa don ku iya ganewa, ku yi imani da ni, ku san cewa ni ne Ubangijin nan da kamina ba a taɓa wani Ubangiji ba, kun ba za a yi wani Ubangiji ba a bayana. Ni ne kawai Ubangiji, kuma bayana ba wani mai ceto. To yaya Kirista zai ce mana Annabi Isa zai cece shi? Jesus is our savior. Eh? Har suna rerawa cikin 'yan matan zumunta suna cewa Yesu Kiristi ne mai ceto, za ya ba mu sabon rai. Babu wani sabon rai da zai ba ku sai kun dawo kun bi dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. 'Yan ɗariƙu suna jayayya da ahlus sunna akan abin da ya shahi fanni na tauhidi da abin da yake sunna ne ko bid'a ne. Har sun ɗauki haƙoƙan Allah subhanahu wa ta'ala sun baiwa wasu daga cikin shehunansu. Jiya Malam Kabiru Gombe, Allah shi ƙara ma rayuwar shi albarka, yake ba mu bayani akan irin sifofi na Allah da sunayensa cikin wa'azin da ya yi abin da ya shafi tauhidi. Ya ambata mana tauhidin rububiyya, uluhiyya da tauhidul asma' was sifat, wanda 'yan bid'a suna kar kaina a cikin wannan, sun jahilci wane ne Ubangiji ma. Domin in ba ku jiya ba, shekarar da ta gabata a Sokoto aka yi mauludin Inyas, Allah shi ƙara ma ƙasa nauyi da shi. Akwai wani shehi daga Ghana da ya tashi yana bayanin karamomin shehu, sai ya ce shehi ya ba mu arziki, shehi ya ba mu tsiya, shehi ya ba mu manzon Allah, shehi ya ba mu mataye, shehi ya ba mu gidaje, shehi ya ba mu jib jib. Jama'a, don Allah, shehi ka ba da waɗannan abubuwa ko Allah ka ba da su? Allah yake bashe su, shi yake providing da dukkanin basic needs na ɗan adam, ko ba shi ne ba? To ana an ɗauki haƙƙin Allah an baiwa wani Allah ko kuwa? Kuma in muka yi magana a ce mun yi rashin kunya, mun ce waliyai ba su da daraja. To a sha daɗi lafiya. In dai faɗin cewa Allah shi ne yake biyan buƙatun bayansa ga baki ɗaya shi Allah ya mu, to sai dai mu rasa rayuwarmu akan wannan hanya. Don haka manzo Allah ya ce wanda ya rayu rayuwa mai tsawo daga cikinku, fasayara ikhtilafan kathira, zai ga saɓani mai yawa. To kamar sun tambi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene solution idan saɓanin ya auku, menene mafita? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Ina umurta ku da biyar sunnata da sunnan khalifofi na shiryayyu waɗanda za su zo a bayana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, addu alaiha bin nawajis, ku yi riƙo da waɗannan sunnatawa da tasu da zagaiganku, wato waɗannan gumakan hauru, kada ku yi mata riƙo na sakai na kashi ya ku bayan Allah. Jama'a, muna shirye mu riƙe sunnar manzon Allah dakan dakan ko ba ma shirye? Wanda duk ya yarda zai bi sunnan manzon Allah sau da kafa ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Mu ce Allahu Akbar. Mu ce Allahu Akbar. Cikin wasu baitoci na ina cewa sunna ta manzo ce hanya, kwabbi ta bashi karo da ƙaya, mu biyo ta don tsira ga wuya, ran lahira ba ma eho. Duk wanda ya bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba batun eho gare shi. Malam Abdullahi Gwandu a cikin littafinsa Minanul Mannan a shafi na 17 ya ambata wani baiti mai alaƙa da wannan, yake cewa wa fittiba'i sunnatin rasuli kamalu imanin wa nailus suli. A cikin biyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan ne ake samun kammala imani, ai imani da samun biyan buƙata, wato bi ma'ana a ribanci abin da ake nema. Don haka manzon Allah ya ce ku yi riko ga sunnata da sunnar khalifofina, ku yi riko gare ta da zagaiganku, wa iyyakum wa muhdathatul umur. Sannan ina yi muku kayyama, ina yi muku kashedi daga ƙagaggun al'amura.
Fa inna kulla muhdathatin biɗa, domin duk abin da aka ƙago aka cusa a cikin addini alhali baya ciki, to wannan abin biɗa ne. Wa kulla bid'atin dalala, kuma dukkanin biɗa bata ce. Wa kulla dalalatin finnar, kuma dukkanin bata wuta ta yi. Don haka ya ku bayan Allah da ma'abucinta, mu riƙe sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu nisanci biɗa bi jami'i anwa'iha in muna son mu samu tsira a ranar alkiyama. Na ga mai dakatarwa ya taho, insha Allah ta'ala anan zan dakata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa salamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Gidadawa, Allah saka da alhairi, ya biyo mana wani irin layi na tauhidi da kuma tsari irin na shugabanci a addinin musulunci.